Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Daga shekaran jiya Juma'a 27 watan Jun shekara ta 2025 aka fara gabatar da gagarumar lakca, ko mu ce gagarumar bita ta wayar da kan malamai da sauran masu da'awa game da fitinar kabilanci wacce ta afko kai a Najeriya. A yau Litinin aka kammala ita wannan bita wacce ta ɗauki kimanin kwanaki 3. Shahararrun malamai da suka haɗa da Dr. Abubakar Gire, Dr. Ado Kuka Kukawa, da Profesa Muhammad Lawan Amin, da Sheikh Bashir Nuhu Asalafi, da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, da Sheikh Ibrahim Khalil Kano, da Sheikh Abdulmuttalib Gidado, da sauran malamai da sauran gagga daga cikin sarakuna da jagorori na al'umma. Malamai da masana sun faɗakar, sun fa'idantar game da alaƙar Fulani da Hausawa. Alaƙa ce ta ɗaruruwan shekaru da ta haɗa da alaƙar zamantakewa da alaƙa ta addini. Duka waɗannan alaƙoƙin guda biyu da ma wasunsu sun haifar da kyakkyawan sakamako, shine auratayya tsakanin Hausa da Fulani, ta yanda suka zama al'umma ɗaya, ta yanda in aka ce Hausa sai an ce Fulani, ta yanda duk inda Bahaushe ya ga Bafulatani yana jin ɗan uwansa ne, duk inda Bafulatani ya ga Bahaushe yana jin ɗan uwansa ne, balma yana ɗaukar shi ne shi. To sai dai maƙiya addinin Musulunci waɗanda muke da yaƙini, duka waɗanda suka ɗauko wannan kwangilar babu musulmi ko ɗaya a ciki, sai dai munafukai da kafirai daga cikin waɗanda suke so su wargaza addinin Musulunci a arewacin Najeriya. Maƙiya sun yi nazari sosai game da hanya mafi sauƙi da za su iya rusa addinin Musulunci, shine su rusa alaƙar Bahaushe da Fulani ta hanyar haddasa fitinar ƙabilanci tsakanin ɓangarorin guda biyu. Kasancewar alaƙa ta farko da ta fara haɗa su, wannan ita ce alaƙa ta farko, domin Fulani sun zo yankunan Hausawa a matsayin 'yan gudun hijira daga ƙasashen da suka yi gudun hijira da wasu yankuna na ƙasar nan inda suke ganin ba za su ci gaba da rayuwa a wannan yankuna ba, suka cure a inda Hausawa suke. Sun samu Hausawa 'yan uwansu ne musulmai, to hakan yasa suka cure suka ƙara zama uwa ɗaya uba ɗaya, suka yi ta auratayya. Sai dai addinin Musulunci ya gurɓace sakamakon jahilci da ya yawaita da nisan al'umma daga karantarwar annabta. Maguzanci ya saɗaɗo ya yi tasiri a cikin al'umma, jahilci da wutar tsimbirbira da bokanci da dabo da sauran abubuwa na jahilci suka game al'umma, duk da suna ikirarin cewa su musulmai ne. A irin wannan yanayi ne Allah ya taso da Sheikh Usman bin Fodi ya zo ya yi da'awa tare da ɗan uwansa Abdullahi Gwandu da sauransu, suka yaɗa addinin Musulunci a faɗin Najeriya, arewacinta da ma har da kudancinta da ma wasu ƙasashe da ke makwataka. Mujaddidi Dan Fodiyo ya ƙara ƙarfafar wannan alaƙa ta hanyar ƙarfafar auratayya tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu. Haka abin da ya shafi mulki ya saka jagorori da suka shafi masu unguwanni, alƙalai da gatoci duka sun cakuɗa tsakanin Hausawa da Fulani ta yanda ba za ka iya tantance tsakaninsu ba kamar da na ambata maka a baya. Domin jin jerin gwanon mahadarori da malamai suka yi a wajen wannan bita, za mu fara kawo muku ɗaiɗaiku na maganganunsu, ina nufin za mu yanko wasu ɓangarori da suke da muhimmanci mu gabatar muku. Wannan shine juzu'i na farko inda kai
Masana daban-daban sun nuna ainihin wannan alaƙa a ayyukansu na nazari ko kuma ayyukansu na bincike waɗanda suka gabatar. Kuma dukkan hujjar da aka kawo ko bayanan da aka ƙunshe a wannan takarda an samo su ne yawanci daga bakin waɗannan masana, waɗanda wasu daga ciki za mu gani ba ma musulmai ba ne. Wannan shi ne ko kuma tsari na abin da ya shafi gaskiya. Ita gaskiya takan zo ko da a bakin wanda baya son ta ne. Duk da mun sani cewa ƙalubalen da muke fuskanta na batun rarrabuwa, kamar yadda shi shehu malamin mu ya faɗa, wani ƙalubale ne da ake nema a jefa mana, wanda kuma ya samo asali ne ta gefen mutanen da ba su kasance musulmi ba. To amma sai gashi tarihi ba zai manta ba, mutanen da ba musulman ba suna iya tabbatar da cewa kyakkyawar da ɗaɗɗiyar alaƙa ce a tsakanin al'ummar Hausawa da Fulani. Wannan kenan dangane da abin da ya shafi ainihin tsakure ko kuma abstract da turanci da ake cewa. Bayan nan abu na biyu, akwai gabatarwa a cikin paper wadda na tabbatar tana nan gaba da kowa. A gabatarwa an nuna cewa Hausa Fulani da daɗaɗɗiyar al'umma ce da asali ta ƙunshi mabambantan ƙabilun Hausawa da Fulani waɗanda ke zaune a yawancin yankunan arewacin Najeriya. Abin da ake magana shine sanannen abu ne idan aka ce Bahaushe wata ƙabila ce mai zaman kanta ko wata al'umma ce mai zaman kanta. In aka ce Bafulatani wata ƙabila ce ko wata al'umma ce mai zaman kanta. Amma daɗewa na tuntuntuni wanda aƙalla masana sun tabbatar da cewa wannan haɗuwar, duk da ba a tantance lokacinta ba, aƙalla ta fara tun wuraren ƙarni na 13. In muka lissafa aƙalla akwai kusan shekara 1000 kenan.
So idan akwai tsananin wannan lokacin, kenan al'ummar da ta daɗe ta ɗauki wannan lokacin, yana da matuƙar wahala ka iya gane cewa wane ne Bahaushen, wane ne kuma Bafulatana. Wannan dalilin yasa ko a gabatarwa aka nuna cewa tsabagen daɗewan da ɗaukar lokacin ya sa an koma ana kiran wannan al'umma da al'ummar Hausa Fulani. Al'ummar Hausa Fulani, ba za a ce maka Bafulatani ba, ba za a ce maka Bahaushe ba. A ci gaba da shimfiɗar, an nuna ko kuma an kawo asalin harsunan guda biyu a tsari na ilimin kimiyyar harshe, abinda ake kira linguistics. Akwai masana waɗanda su Allah ya hore musu sani na tarihi da kuma asali na ainihin dukkan harsunan duniya waɗanda Allah ya samar a duniya. To waɗannan masana na kimiyyar harshe, kamar yadda muka faɗa, waɗansu su ba musulmai ba ne da yawa daga ciki, wasu Turawa ne, wasu kuma wasu al'umma ne daban. Sun tabbatar da cewa harshen Hausa harshe ne mai zaman kanshi, harshen Fulatanci harshe ne mai zaman kanshi. Harshen Hausa harshe ne wanda aka nuna cewa ya samo asali ne daga wani kakan harsuna da ake kira Afro-Asiatic. Wannan kakan harsunan yana da 'ya'ya da jikoki. Harshen Hausa jika ne daga cikin waɗannan kakan wannan harshe, wanda shi kuma baban shi shine Chadic language ko kuma harsuna 'yan asalin Chad. Harsuna 'yan asalin Chadin nan suna da yawa. A cikinsu akwai irin su Bacama, irin su Bole, irin su Ingizin, Kare-kare da sauransu, waɗanda tarihi ya tabbatar cewa waɗannan harsunan su ne suke uba ɗaya da harshen Hausa. Wannan wani al'amari ne na Allah. Masana kimiyyar harshe sun tabbatar da wannan. To wani abu da zai baka mamaki, shi kuma harshen Fulatanci waɗanda yanzu muke tare da su har al'ummar ta haɗe ta zauna, masana kimiyyar harshe sun nuna cewa shi kuma nashi tsatson daban yake, ba su da alaƙa ta kimiyyar harshe abin da ya haɗa su da Hausa da Fulatanci. Shi kuma zance ya tabbatar da cewa harshe ne wanda ya samo asali daga ainihin ɓangaren abin da ake kira harsunan Niger Congo, daga tsatson harshen Niger California. Shi kuma nashi tsatson ke. Wannan wani al'amari ne na Allah. Kenan idan muka duba, masana sun nuna cewa harshen Hausa asalinsa harshe ne ɗan Afirka. Ma'ana wannan yankin da muke ciki na Afirka, a nan Allah ya tsare harshen Hausa. Yayin da shi kuma harshen Fulatanci sai suka tabbatar da cewa Allah ya tsare shi ne a ɓangaren abin da ya shafi Senegal da Gambia. Amma cikin hukuncin Allah, kamar yadda gabatarwa ta nuna, zamani, yanayi irin na ƙaura, hijira da buƙata ta neman abinci domin Fulani su ciyar da dabbobinsu, sai ya sa suka yi ƙaura. Masana sun nuna cewa da ƙauran nan Fulani sun fara yin ta ne zuwa yankin Gabashiya. To amma can ɗin sai ya ƙure, wani al'amarin Ubangiji sai suka juyo da akalarsu suka gangaro, ba su kuma yi birki ko ina ba sai ƙasar Hausa. Ita ƙasar Hausan nan, masana sun nuna cewa wata ƙasa ce tuntuni wadda da ta shafi ɓangaren arewacin Nijar, sorry, kudancin Nijar da kuma arewacin Najeriya. Wannan ƙasar ita ce ake kira ƙasar Hausa ko Hausa land. Wannan muna magana ne tun ta shekara 1000 da wani abu da suka wuce. To Fulani sun gangaro daga yankinsu sun zo yankin ƙasar Hausa. Babban abin da ya fara haɗa waɗannan al'ummun guda biyu shine addinin Musulunci. Ga Fulani sun taso daga ɓangaren Senegal, daga ɓangaren Gambia, sun gangaro sun zo ƙasar Hausa. Sai masana suka tabbatar da cewa tarihi kuma ya nuna addinin Musulunci ya daɗe a ƙasar Hausa tun wuraren ƙarni na bakwai. Tun a wuraren ƙarni na bakwai. Masana sun tabbatar da wannan. So Fulani da suka zo dama sun zo da addinin Musulunci. Sai suka riski cewa wannan al'ummar da suka riska a ƙasar Hausa su ma suna da addinin Musulunci. Wannan dalilin yasa sai abin da Bahaushe yake cewa suka zama ɗan juma da ɗan jummai. Wannan ya ga ɗan uwan shi, sai Allah ya haɗa su sai suka haɗu ƙarƙashin jagoranci na addinin Islama. Wannan kenan dangane da ainihin abin da ya shafi asalin harsuna, kamar yadda gabatarwa ta nuna. Gashi nan akwai bayanai daga bakin masana da kuma inda aka tsakuro su. To wani abin da zai baka mamaki shine kamar yadda Hausawa sukan ce turan gini turan zane.
Wannan ƙaddara Allah ce ta ƙaddara cewa al'ummar Fulani su gangaro daga inda suke su taho ƙasar Hausa su zauna tare. To sai aka nuna cewa duk da bambancin asali na harshen da kuma ainihin bambancin wuraren zama na ainihin al'ummar, yanzu Allah ya yarda sun haɗu a matsayin al'umma ɗaya a yankin arewacin Najeriya a matsayin al'umma guda. Afeefo ta ci gaba da nuna cewa akwai mutanen da suka zauna suka yi ƙoƙarin nuna haɗuwar wannan al'umma tamu da yadda ta fara. A ciki akwai wani masani wanda dakta ne mai ƙoƙarin yin sharhi a al'amuran yau da kullum a ƙasar Najeriya wanda ake kira Faruk Fareki. A shekara ta 2023 ya nuna cewa dunkulewar al'adun Hausawa da na Fulani ya ɗauki lokaci mai tsawo da zai yi wahala gaskiya a iya raba su a kuma tantance ƙabilun guda biyu, wanda haka shi ne ya haifar da samuwar al'ummar da ake kira Hausa Fulani. Kamar yadda na faɗa, waɗanda suka san wane ne Faruk Kefare da yadda yake ƙoƙarin nuna ƙiyayya wani lokacin ga al'ummar Hausawa da su al'ummar Hausa Fulani ɗin gabaki ɗaya, ga shi da kanshi ya nuna cewa akwai wannan daɗaɗɗiyar al'ummar wadda ta zo ta haɗu kuma har ta dunkule ta koma al'umma guda, ana kiranta Hausa Fulani. A cikin bayaninsa ya nuna cewa wannan sunan na al'ummar Hausa Fulani ɗin ya samu ne daga ainihin wasu 'yan jarida waɗanda asalinsu 'yan kudancin ƙasar Najeriya ne. A wancan lokacin suna amfani da sunan Hausa Fulani ne domin su bayyana mu a matsayin al'umma don kada su kira musulmai kai tsaye. Wannan shi ne dalilin. Sun yarda da Bahaushe da Bafulatani suna da tarayya a ƙarƙashin addinin Islama. Amma maimakon su ce al'ummar musulmai a arewacin Najeriya, a'a, sai suka kira mu da Hausa Fulani. To alhamdulillah mun amsa. Duk da cewa shi wannan marubucin ya nuna cewa farko farkon sunan an samu wasu 'yan bokon arewa da suke jin suna jayayya ko kuma abin bai musu ba. Ya kawo misali da wani babban masanin tarihi, Farfesa Yusuf Bala Usman, Allah ya ji kanshi, a jami'ar Ahmadu Bello, ya nuna cewa shi bai karɓi wannan sunan ba, wanda asalin shi Bafulatani. To amma kuma abin al'ajabi ko abin ban sha'awa, shi da kanshi sai ya nuna cewa akwai daga cikin manyan arewacin Najeriya waɗanda sun aminta sun kuma karɓi wannan sunan. Sai ya kawo misali da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari. Ya ce a shekarar ta 1999 Malam Muhammadu Buhari ya yi intabiyu da jaridar Daily Weekly Trust, kuma ya bayyana cewa shi wannan suna na Hausa Fulani ya mishi daɗi kuma babu wani abu na kyama a ciki, domin kuwa a ko babu komai yana wakiltar al'ummu guda biyu, kuma shi ta gefen mahaifin shi Bafulatani ne, ta gefen mahaifiyarsa wani gefen wani yankin Hausa ce, wani yankin Kano. Saboda haka da aka ambata sunan sai yake jin kamar da shi ake. Ɗan uwa, ina ganin kamar da muke faɗe, wannan marubucin ko kuma wannan ainihin mai yin sharhin wallahi baya tare da mu, amma gaskiya sunanta gaskiya, gashi ya faɗa ya kuma kawo. To a ci gaba da bayanin da muka kawo, mun nuna cewa shi wannan masani ko kuma marubuci ya nuna cewa babu bambanci a tsakanin ƙabilar Hausa da Fulani, kuma wannan rashin ƙabilancin da rashin bambancin a ƙarshe shi ne ya tabbata wani abu ne da ba za a yi jayayya da shi ba. Domin ya ainihin inganta zancen shi, sai ya kawo wani karin magana daga ainihin harshen Yarabanci wanda ya nuna cewa Bayarabe ne yake yin kwatankwacin wannan karin maganar. Abin da ya ce da Yarabanci, a yi haƙuri in akwai masu Yarabanci duk da bana ji, ya ce gambari fa Fulani koleji mu. Abin da yake cewa a nan shine da ainihin fassara, Bahaushe idan ya kashe Bafulatani babu wani jayayya. Abin da yake nufi shine kamar yaya ne ya kashe ƙanin shi, ana ganin wani abu ne da ya shafi cikin gida. A nan kada mu kalli hukunci irin na shari'a kai tsaye. Shi a matsayin shi wanda yake da fahimta ta cewa ga Bafulatani ga Bahaushe, ya aminta cewa mun zo mun dunkule guda. To sai Bayarabe yake ganin in yi wannan karin maganan ai ya kai matuƙar haɗuwa ke. Ɗan uwa in ya kashe ɗan uwan shi, Ai kusan abin da ake cewa ne an mai da ruwa rijiya ko? To wannan zancen na wani mutum ne wanda ba Bahaushe ba, ba kuma Bafulatani ba, sannan kuma ba Musulmi ba. Duka a ƙarƙashin gabatarwa kenan. A ƙarshe abin da muke magana a wannan gabatarwa shine wannan tarihi na haɗuwan al'ummar Hausa Fulani, wallahi daɗaɗɗen tarihi ne kamar yadda muka faɗa, wanda duk wani wanda yake jin yana da sha'awar ya raba shi, in Allah da Allah ba zai biya masa wannan buƙatar ba, domin tarihi ya tabbatar da haka. Dangane da gabatarwa ke. Bayan gabatarwa mun samu wani gefe a cikin ainihin maƙalar wanda muka kira sanin asali shi ke sa kare cin alli. Wannan karin magana ce ta Bahaushe, sanin asali shi ke sa kare ya ci alli. Abinda aka nuna a nan shi ne, afwan, haɗuwar al'ummar Hausawa da Fulani wadda ta ɗauki tsawon lokaci kuma ta samu karɓuwa, tana da ingantacce kuma kyakkyawan tarihi, wanda kuma muka nuna cewa dunkulewa Hausawa da Fulani su koma al'umma guda ya daɗe da faruwa. To masana sai aka kawo cewa masana da dama kamar Adamu. Wannan Adamu farfesa ne a ɓangaren abin da ya shafi sanin tarihi, subhanallah. Farfesa Mahadi Adamu ya yi bincike akan ainihin tasirin tarihin Hausawa ne a yankin Afirka, abin da ya kira The Hausa Factor in West African History. A cikin wannan aikin nasa, duk wata alaƙa ko kuma kuɗantakewa da ke tsakanin al'umma Hausawa da Fulani ya tattara ya kuma tattauna. An gabatar da wannan binciken ne tun a wuraren 1987, 1970, sorry, 1987. So bayan waɗannan rubuce-rubucen da aka yi ta yi, wanda an samu waɗansu suna nuna asalin Bahaushe, wasu su nuna asalin Bafulatani, asalin Bahaushe, asalin Bafulatani, wasu tarihi ne, wasu kuma tarihi ne don ba su da makama. Kamar misali labarin Bayajidda da akan ba da, sai a ce maka ai da tarihi ya nuna akwai wani Balarabe da ya taso daga ƙasar Masar wanda sunan shi Abu Yazid, ya zo Maiduguri, daga Maiduguri ya gangaro ya zo Jigawa, garin da ake kira garin Gabas, daga nan ya gangaro ya zo inda ake kira Daura, kuma duk wannan tafiyar tashi baya jin Hausa a yadda ake nuna a baya. Da ya zo Daura ya buƙaci abin ruwan sha bai samu ba. Ainihin gidan da ya sauka wata tsohuwa ce ta gaya mai ba a samun ruwa a wannan ranaku har sai ranar Juma'a. A ƙarshe dai ya matsa ya tafi neman ruwan, ya je rijiyar ya ɗibo ruwan, rijiyar da maciji, ya kashe maciji. Duka in ka bi wannan abun za ka ga tarihi ne, saboda babu wani labari na sahihanci. To a nan sai aka kawo wani zance na kusa-kusa. Wannan zance na kusa-kusa bincike ne da masana wannan gefe na ilimin kimiyyar harshe da kuma masana ainihin ƙwayar halittar ɗan adam. Ba bincike ne na fanni guda ba, fanni biyu suka gudanar da wannan binciken. Waɗannan masanan sai suka nuna cewa ai tun asali, tun tuntuni, tun tuntuni bincike ya tabbatar da cewa dukkan ƙabilun duniya, kama daga fari da baƙi da koma wanne yare ne, daga tsatsan jinin mutum ɗaya suke, shine Annabi Adamu alaihi salam. Bincike ne na kimiyya, kuma sun samar da wannan zance ne a sakamakon sanadiyar gwajin ƙwayar halitta, ma'ana DNA. A ɗibi jininka yanzu in ana so a auna, a ɗibi nawa a auna, a ɗibi na malam a auna, dukkan abin da zai tabbatar shine a cikin ainihin ƙwayar halittar mu akwai tsatsan jinin Annabi Adamu a tare da mu. Wannan masu binciken mu sani, kamar yadda na faɗa, ba Hausawa ba ne, ba kuma Fulani ba ne. Yawancinsu Turawa ne na yamma. To a cikin ainihin bayanan nasu sun nuna cewa tsawon lokaci da aka ɗauka wannan ƙwayar halittar da take jikin mutum na yanzu, ma'ana mu ɗin nan da muke rayuwa, an fara samun ta ne a wannan yankin ma namu na Afirka.
A wani ƙasa ko kuma wani gari da ake kira Kiboshi. Wani faru ne kimanin shekara 150,000. Shekara 150,000. Da Allah mu duba adadin shekarun. Amma bincike ya tabbatar da cewa a wannan yankin kuma abinda yake akwai masana sun nuna cewa bayan Allah ya halicci Annabi Adamu ya fitar da shi daga aljanna, tabbacin zance shine inda ya fara rayuwa ƙasar Habashi ce. To a wannan ƙasar Habashan an yarda cewa duk wata ƙwayar halitta, duk wani tsatsan ɗan adam daga nan ya fara. Babu Bature, babu Ba'inde, babu Bacanishe, babu Bafulatani, babu Bahaushe, babu Bayarabe, ba Inyamuri, babu kowa da kowa, dukkanmu jinin Annabi Adamu. Bayan an samu wannan, sai suka nuna cewa a cikin wannan lokacin da ake a wannan gari da ake kira Omo Kibishi, a nan ne aka iya samu bayan kamar shekara 1000 kenan, shekara 1000 da suka wuce, sai aka samu wani wanda yake shi ma jini ne daga cikin jinin Annabi Adamu, tsatson jininsa ne, sai ya fara canza muhalli, ma'ana sai ya ƙaura. Inda wannan dalilin ƙauran wasu suka nufa ƙasar Asiya, wani suka nufi Amurka, wasu suka nufi ƙasar Turai. Wannan ma bincike ya tabbatar, za a iya ganin ana da buƙata, Malumfashi 2018. Wannan Malumfashin masanin tarihi ne na kimiyyar halittar jikin ɗan adam, ya rubuta wannan bayanin, sannan ya haɗo da bayanai ne na tura kamar yadda na faɗa a ƙoƙarin gano tsatsan jikin ɗan adam da kuma ainihin halittar ɗan adam. To a wannan gabar, idan aka yi kuskure, ba yi kuskure ba in aka bayyana cewa ainihin halittar al'ummar Hausawa da Fulani ta samu ne daga tsatsan jikin Annabi Adamu da Hawwa'u, babu kuskure. Wannan na sani idan malamai suka zo ba su mana bayani a kan abin da ya shafi addini, za su jaddada mana wannan. Amma dai abin da muka sani ana faɗi shine Allah ya tabbatar cewa ya halicci mutane ne daban-daban, ƙabilu daban-daban. Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila ta'arafu inna akramakum inda. Malam, ayi haƙuri, na dan abin da muke yadda wannan zancen da turawan nan suke faɗe wani abu ne da addinin Allah Qur'ani ya tabbatar mana da shi. So ga shi Bature ya yadda cewa da Bafulatani da Inyamuri da Bahaushe da kowanne kabila tsatsan jinin shi dai ya faro ne daga jikin Hawwa'u da Annabi Adamu. To ashe babu kuskure yau idan al'ummar Hausawa da Fulani sun dunkule suna haɗa tare. Me yasa? Kimiyya ta tabbatar cewa dama asalin su guda ne, addini ya tabbatar mana asalin su guda ne, kenan babu wani abu na damuwa a ciki. Allah ya kiyaye. Wannan abun na ainihin ƙoƙarin watsa ko raba kanmu al'ummar Hausawa da Fulani ba wani abu ba ne kai tsaye in ka faɗi cewa yaƙi ne da addinin Islama, wallahi ba kai kuskure ba. Saboda an yarda cewa a cikin abin da ya haɗa mu mafi girma, mafi inganci shine addinin Islama. Wannan duka a ƙarƙashin abin da muka kira sanin asali shi ke sa kare cin alli. Abu na gaba, mun tattauna abin da ya shafi kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin Hausawa da Fulani. A ƙarƙashin wannan, mun bayyana cewa ba wani abu ba ne sabo tsakanin al'ummar Hausawa da Fulani, kuma daɗewa a cikin alaƙar da ɗaukar lokaci ne ya sa har aka koma ana kallon al'ummar a matsayin al'umma guda, wadda aka laƙaba mata sunan Hausa Fulani. Hausa Fulani nan wasu suna nuna cewa siyasa ce ta sa aka kira. To amma kamar yadda muka faɗa, ko da siyasa ce, mun karɓa, al'amarin ya yi mana daidai, ba mu jayayya in an kira mu al'ummar Hausa Fulani. To sai muka nuna cewa akwai abubuwa da dama waɗanda suka haɗa wannan kyakkyawar alaƙar tun fil azal. Abu na farko, akwai sarkuwar al'adu da kuma auratayya. Sarkuwar al'adu da kuma auratayya. Duk da cewa harshe da asalin wurin da aka samu mu ya bambanta, al'adunmu sun zo sun sarku da juna Ma'ana al'adun Fulani da na Hausawa sun sassarƙu da juna, an kai matakin da ana kallon al'adun kusan iri ɗaya. Har kana da wahala ka iya tantance wata al'ada ka ce wannan al'ada Bahaushe ce, wannan al'ada Bafulatani. Sannan ga magana ta auratayya. Tun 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 masana sun tabbatar da cewa bayan jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo da aka yi a shekarar 1804, 1904, yana daga cikin abin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi ta karfafawa shine auratayya tsakanin al'ummar Hausawa da Fulani. Wannan auratayya ya yi nisa, ya kai matakin da kamar yadda malam ya faɗa, zai wahala a je gidana ko gidan ko gidan malam ka iya ware wannan ka ce Bahaushe ne ko wannan Bafulatani. Idan zai tashi ko a tambaya menene tarihi, za ka ce kai dai Hausa Fulani. Wannan al'ada ta riga ta sauku, auratayya ta kullu har ta kai matakin da sai dai a yi haƙuri a bar mu abu ɗaya. A Bahaushiyar al'ada, duk inda aka samu surukuta, wane ya auri ƴar wani, ko wane ta aure ƴar gidan wane, an zama yan uwan juna, ba a jayayya kan wani. Saboda haka tun da akwai auratayya a tsakanin wannan al'ummar tun fil azal, kenan babu jayayya, an riga an sarƙe, an zama abu guda, kamar yadda aka faɗa, Hausa Fulani, muna nan a matsayin Hausa Fulani. Abu na biyu da aka ambata wanda ya ƙara wannan ƙarfafa kyakkyawar alaƙar shine alaƙa ta addini. Kamar yadda muka faɗa a baya, a lokacin da al'ummar Fulani suka yi ƙaura daga wuraren da suka gangaro ƙasar Hausa, sun nuna cewa Hausawa suna addinin Musulunci, su ma kuma sun zo a matsayin su musulmai. Shi kenan sai suka haɗe, sai suka zama abu guda. Kuma wannan alaƙar ita ce alaƙar da ta fi kowace, saboda addinin Islama addini ne dama da yake ƙarfafa 'yan uwantaka, yake kuma ainihin hani da ainihin rarrabewa al'umma. So wannan alaƙar ta Hausa Fulani ta haɗu a ƙarƙashin addinin Musulunci tun tuntuni akwai wannan kyakkyawar alaƙa. Yanzu in muka kalli jihadin Shehu Usman Dan Fodio, aƙalla daga yanzu akwai fiye da shekara 200. Akwai fiye da shekara 200. To kuma tarihi ya tabbatar tun kafin zuwan Shehu Usman Dan Fodio akwai wannan auratayya, alaƙa ta auratayya. To me muke zato yanzu? Iyali ko auratayya da aka yi ko zamantakewar da aka yi ta ko da shekara 200 ta yi nisan gaske. Abu na uku da aka nuna ta wannan alaƙa ita ce alaƙa ta tattalin arziki da kasuwanci. Babu kuskure idan aka bayyana cewa al'ummar Hausa Fulani ba al'umma ba ce ci ma zaune. Abokanan zamanmu da suke kudancin Najeriya sun ɗauka cewa ba za mu iya rayuwa ba sai da su. To amma tarihi ya tabbatar da cewa tuntuni akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakanin al'ummar Hausawa ta saye da sayarwa. Bahaushe tun fil azal abin da aka san shi da shi shine noma, sai kuma ƙananan sana'o'i waɗanda ba a rasa ba irin su jima, ƙira, dukanci da sauransu. Bafulatani kuma babban abin da aka san shi da shi shine kiwo. Ya kiwata ɗan maraƙi ko ya kiwata rago ko ya kiwata akuya ko tinkiya, idan buƙatuwa ta kama shi ya ɗauko ya kawo ya zo gari ya saida, ya sai abinci a wurin Bahaushe wanda zai je ya ci gaba biyan buƙatar kanshi. To al'ummar da take da irin wannan haɗuwar ta kasuwanci tun tuntuni babu wani jayayya a ciki in aka tabbatar da cewa akwai kyakkyawar alaƙa. Saboda shi kanshi kasuwanci wani abu ne da sai ka yarda na yarda, haka ake yin shi. Bahaushe ya yarda ya saya a wurin Bafulatani, Bafulatani ya yarda ya saya a wurin Bahaushe, su sai kayan noma, waɗannan su sai dabbobi. Wannan ya ƙara wa al'umma ƙarfi, ya kuma ƙara tantance ainihin kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin al'ummun guda biyu tun a baya. Bayan alama ta alaƙa ta tattalin arziki, akwai alaƙa ta tarihi. Akwai alaƙa ta tarihi. Kamar yadda muka bayyana tun shekaru masu yawa, an nuna cewa kowace al'umma tsakanin Hausawa da Fulani, tarihin kowace al'umma tsakanin Hausawa da Fulani ba zai cika ba sai ka ambato tarihin wata.
Ma'ana, a matsayinka na Bahaushe, in aka ce ka ba da tarihin al'umma Hausa, tarihin nan ba zai taɓa cika ba sai a cikin tarihin an nuna cewa sun zo sun alaƙantu da wata ƙabilar da ake kira Fulani. Haka zalika a ɓangaren Fulani, ba za ka taɓa samun cikakken tarihinsu ba in ka cire tarihin Hausawa a cikin rayuwarsu. Kenan in muka duba tun tun fil azal, wannan tarihi yana nan, wanda shi ma alaƙa ce mai kyau mai kuma ƙarfi wanda ta ƙara inganta kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin Hausawa da Fulani. Mun nuna cewa bayan jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo akwai ƙasashe ko kuma ƙasar Hausa tun a wancan lokacin waɗanda ake kira ƙasar Hausa. Shehu Usman Dan Fodiyo ya ƙaddamar da jihadi, ya gama, sai aka samu abin da ake kira daular Usmaniya. Daular Usmaniyan nan ta haɗa da yawa yankin ƙasar Hausa. Ƙasashe irin su Gobir, su Daura, irin su Rano, irin su Kano, waɗanda ake kallo tuntuni ƙasar Hausa ce, sun zo sun koma ƙarƙashin wannan jagorancin daular Usmaniya. Wannan tarihi tarihi ne na shekara 200 da suka wuce. Kenan ba za mu iya cewa yau ga ainihin inda tarihin nan ya fara ba, bare mu ce ga inda ya ƙare. Illa iyaka Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya gafarta mai, ya ƙarfafa wannan tarihin ta ƙoƙarin haɗa al'umma a ƙarƙashin daula guda. Ta kai yanzu ba a jayayya, kowa ya yarda cewa akwai sarki a yankin Kano, akwai sarki a yankin Zazzau, akwai sarki a yankin Hadeja. Waɗannan sarakunan kuma ba a wani ware su a ce wannan sarkin Hausawa ne, wannan sarkin Fulani ne. Sarakuna ne na al'ummar Hausa Fulani, suna ba da umarni ɗaya, al'ummar tana amsar umarni daga wurarensu. Wannan tarihin yana nan, babu kuma abin da zai iya share shi. Bayan alaƙa ta tarihi, a ƙarshe an kammala maƙalar inda aka nuna cewa waɗannan al'ummu na Hausa Fulani al'ummu ne mabambanta tun farko in muka duba su, amma tarihi ya sa sun zo sun haɗu tsawon shekaru fiye da shekara 1000. Kuma zaman da suka yi ɗin nan, a tsakaninsu akwai kyawawan alaƙa wadda har yanzu ana amfana da wannan alaƙar. Alaƙar nan, kamar da muka faɗa, akwai ta tattalin arziki, akwai ta tarihi, akwai ta abin da ya shafi auratayya, akwai ta kasancewa a ƙarƙashin al'umma guda, dukka suna nan, wata alaƙa ce. So sai aka nuna cewa daɗewa da ainihin ɗaukar lokaci da wannan al'umma ta yi a matsayin zamantakewa ya sa sun dunkule sun koma al'umma guda, al'ummar da ake kira Hausa Fulani. To a wannan wurin sai muka nuna cewa wannan kyakkyawar alaƙar wadda take tsakaninmu tare ta nuna cewa Allah ne ya ƙaddari mu zauna tare, wanda haka zai raunana ainihin abinda muke magana a nan shine mu ɗin nan da muke Hausawan da Fulani, muka yadda mun amsa sunan Hausa Fulani, wajibinmu ne mu fito mu nuna wa duniya cewa Allah ne ya ƙaddari mu zauna a tare, kuma mun yadda mu ci gaba da zama tare. Yin hakan zai raunana gwiwar maƙiyanmu waɗanda suke ganin akwai buƙatar su ci gaba da ainihin assasa rabuwa ko kuma haddasa rabuwa a tsakaninmu. A ƙarshe mun na kawo wani baitin waƙa wanda wani shehun malami, Malam Sa'adu Zungur, ya ɗan faɗa a cikin ainihin wata waƙarsa da ya kira Arewa Jamhuriya ko Mulukiya. Na san masana tarihi sun san tarihin Malam Sa'adu Zungur, yana cikin ainihin 'yan siyasa manya na yankin Arewa da suka yi gwagwarmaya domin tabbatar da ainihin wannan haɗuwar tamu ta Hausa Fulani. Ba kuma don komai ba sai don kasancewar mu al'umma da take da addini iri ɗaya. Malam Sa'adu asalinsa Bafulatani ne, amma ya yarda cewa a tsakanin shi babu bambanci da Bahaushe. Mutumin Bauchi ne, ya yarda mutumin Gobir ɗan uwansa ne. Saboda haka sai ya rubuta waƙa musamman wadda ya kira Jamhuriya ko Mulukiya. A wannan lokacin akwai jayayya, akwai mutanen da suke ganin ainihin mulkin Turawa ko mulki irin na demokaradiyya shine yafi dacewa da mu. To su kuma su Malam Sa'adu Zungur sai suke ganin tsarin mulkin da muke da shi na waɗannan sarautu wanda muka yarda cewa akwai sarkin da ake kira sarkin musulmi, shi.
Ne tsarin mulkin da ya fi dacewa da mu mutanen Arewa. A bar mu shugabanninmu da suke da al'adunmu iri ɗaya, addinanmu iri ɗaya, muke da auratayya a tsakaninmu, muke saye da sayarwa a tsakaninmu, a bar su su shugabance mu su kuma jagorance mu.